Ta hanyar American Bar Association don a samu wata hanya ta daban da za a iya sulhunta al'amura tsakanin jama'a. To, in ka lura ko cikin dokokin kotu, kotunan Najeriya, za ka ga in ka sa ƙara, za a nuna muku cewa kotu ta ƙarfafa masu hamayya, Masu saɓani da su samu yadda za su yi su sulhunta abun nan.
masu saɓani.
Inda hali su sulhunta, sai kotu ta aiwatar.
Shi ne ake kira out of court settlement, su ta su sulhunta kansu, ita kotu ta tabbatar.
Shine. To, sai mahi yawanci in ka duba cikin rules of court, ma'ana dokokin shari'a, za ga inda za a rubuta cewa su masu ƙara su bi wata hanya da za su ga cewa sun sulhunta abin nan inda hali.
shari'a,
A abin nan ga ɗan Najeriya ko kuma ga irin mutumin nan, in an ce alternative dispute resolution zai je abin sabo. Amma in aka ce sulhu, ya sani. Kuma kowa ya san ana cewa sulhu alkhairi ne. To, bayan nan wurin akwai wasu abubuwa da za ka duba in ana shari'a. Akwai shari'a da na ga ta yi shekara wajen 50 har yanzu ba a gama ba.
Shekara 50.
Shekara 50.
Subhanallah.
Amma in
Wato ɗiya da jikoki ma sun gaji shari'a kenan.
ya da jikoki sun gada. Insha Allah in na sake dawowa zan kawo maka case ɗin mai ka duba da kanka, yana Google. Don an yi sai da an kai celebrating ɗin Hukuncin, eh.
hukunci.
To, in ka duba irin wayannan abubuwan za ka ga cewa misali ina da hamayya da kai, zan kai ka kotu yau, a ce ba a ganka ba, saboda haka ba a kai maka sammace ba. A ce kaza, kamin ka yi haka shekara 2 sun wuce. Kamin dai a gama a san kotu ta samu hurumin ma Sauraren shari'a dai tukuna.
yanke hukunci. ko Saurare, na'am.
Ka san sai an kai maka ka ansa shine kotu take da hurumi. In ba a baka ba, kotu ba ta da hurumi. To, in an baka, misali a ce bayan sati 4, sati 5 ga abin da yake da ujila, kaga akwai rashin jin daɗi. Kuma akwai mutum zai fara ganin kamar kila ma ba za a yi mishi adalci ba. To, kamar haka.
Na'am. To, bari mu tai wurin shi a akawun sa Alhaji Mahmuda Aliyu. A wani tsokaci za ka yi akan muhimman al'amuran da sun ka faru a lokacin da kuke ƙoƙarin a tattara bayanai na shi wannan a ƙudurin a doka ɗin?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Mahmud Aliyu, akawun majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Watan daman akwai ƙudiri haka da ita ɓangaren zartaswa ke kawowa cikin ƙudurori da majalisar dokoki ke dubawa.
Sai ka ɗan ƙara murya.
Akwai daman ƙudiri da ka zuwa daga abin nan sashen zartaswa wanda ake ce ma executive bill. To, wannan ƙudiri ya zo ne daga nan sashen zartaswa ɗin.
Wato daga ɓangaren gwamna kenan.
Ƙwarai, daga ɓangaren gwamna. Kuma ita majalisa daman tana da muhimman ayyuka guda uku. Akwai wakilci na jama'a, akwai kuma yin doka, da kuma bin tabbatar da doka na aiki. To, wannan ADR abin nan ɗin bill ɗin an watan Alternative Dispute Resolution Center wanda ake kira da Multi-Door Courthouse. An kawo ma majalisar dokoki ƙudurin, kuma cikin ikon Allah Laraba 2 ga watan abin nan 6, Julai kenan, insha Allahu an ka shiga zauren majalisa da wannan ƙuduri, inda an ka tattauna kuma an ka amince an ka yi ma wannan ƙudurin karatu na ɗaya da na biyu. Sannan an ka ba kwamitota biyu domin su je su diba su tabbatar da sun kawo rahoto zuwa ga zauren majalisa. Kwamitocin da an ka ba su ne da kwamiti ɗin Justice and Judiciary da kuma na Public Petitions. So kuma da an ka ba su sun ka je sun ka fara dibawa, to sai ga shi da yake muna da akwai abin da muke ce ma triangular relationship.
Na'am, kama a hulɗa, Dangantaka, ɓangaren zartarwa ɓangaren majalisa.
Hulɗa. da A ɓangaren zartaswa, majalisa dama idan tana aikin ta, misali akwai kaman kafafen 'Yan jarida haka, media. To da media da kuma CSO. So muna dama aiki da su.
Ƙungiyoyi masu zaman
masu zaman kansu. To shine dama wannan International Alert ɗin sun ka kawo abin nan buƙatar su da suna son da Allah su shigo domin su ma su ba da nasu gudunmawa. So amma ka da ya fahimci juna, sannan an ka tafi Lagos. Mu na zaɓi Lagos saboda ita Lagos ina ganin duk Afirka ita ta fara yin wannan abin nan multi-door court a shekarar 2002.
Na'am, shekara 23 kenan.
A'a, 23 da na wuce. To ita ta fara yi a Afirka gaba ɗaya, ba ma Najeriya ba. Sai da abin nan 2003 ina ganin Abuja ta yi. Sa'ilan nan 2006 Kano ta zo ta yi. Sa'ilan nan ita Kaduna, abin da ya sa mun ka zaɓi Lagos da Kaduna, ita kuma Kaduna duk da ita sai ma 2011 ta fara abin nan, an kai ƙudurin tun 2008. Amma sai 2011 an ka
An ka samar da doka.
A samar da dokar. Amma abin da ya sa muka zaɓi Lagos saboda Lagos dai gaskiya kaga dai ta shekara kusan 23. So dole dai tana da experience misali, Gogewa ƙwarai da gaske.
gogewa.
Sai ita kuma Kaduna nan arewa take kuma tana da mutane daban-daban misali. To shi na sa mun ka zaɓi wa'yan wurare biyu, mun ka je watan September.
Na watan 9.
Watan 9 shekarar abin nan 2025. Mun ka je insha Allah kuma mun ka haɗu da su, an ka tattauna, mun ka masa tambayoyi da sauransu. Da baya mun ka dawo mun ka yi abin da ake ce mu public hearing. Sauraron abin nan ɗan mutane.
Ra'ayin al'umma.
Ra'ayin al'umma. Saboda dama ita majalisar dokoki in za ta yi doka tana son dokar ta zan ita al'umma ta shigo.
Na'am. Wato akwai gudunmuwa al'umma.
Kwarai da gaske. Saboda ai dama su za a yi ma dokar. To ya kamata a saurare su a ji me bukatocin su domin dokar ta yi daidai da su. Dama an ce all laws must be practical.
Na'am, wato duk wasu dokoki da kasance waɗanda na iya aiwatar da su.
Yawwa. To insha Allah an yi public hearing, sannan on the 17th, 17 ga wannan watan Disamba, majalisar dokoki ta zo ta diba rahoton da waɗannan kwamitocin biyu suka kawo, an ka amince kuma an ka ba dokar karatu, ƙudurin karatu na uku. A halin yanzu da muke magana, ƙudurin majalisa ta riga ta tura mai shi mai girma gwamna domin sa hannu ne. Yanzu muna jira insha Allahu kowane lokaci dokar na iya hitowa.
Na muna godiya ƙwarai da gaske Alhaji Mahmud Aliyu a Clark ko a kawo Masar dokoki ta jihar Zamfara. Bari mu tafi wajen ɓangaren shi Honorable Commissioner. A ta yaya shi wannan ƙudurin dokar ya yi daidai da sauye-sauyen da ake ƙoƙarin samarwa ɓangaren shari'a ta justice sector reform, sannan ta yaya al'umma za su amfana da shi ƙudurin doka?
To, wannan tambaya tana da muhimmanci sosai, saboda in ka lura akwai abu da ake kira modernity, wato lokaci ya zo na ci gaba.
Ci gaba, na'am.
Ci gaba, bambancin yadda an ka saba yi da. Kamar yadda ka sani, in mutum yana da ƙorafi game da wani, za a je kotu a yi ta husuma, wani lokaci a yi zage-zage har a yi buge-buge, ƙila har ma sai an ɗaure wani cikin su saboda ya yi ma kotu rashin kunya. To shi ADR ɗin nan, waɗannan Sababbin dubarun sasanta al'umma, kaga akwai arbitration, akwai mediation, akwai negotiation, akwai conciliation.
su waɗannan sabbin dubarun sasanta al'umma.
An hito da su ne saboda a taushe wancan husumar da an ka saba yi, sannan kuma a sa abun ya yi sauri. Maimakon abin da ya kamata ya ɗauki misali ga kotu ta asali, misali wata 2, to shi negotiation ko conciliation ko arbitration yana iya ɗaukar bai wuce sati 2 ba a gama. Ga nawa experience, na yi abun nan cikin, na yi arbitration, Na yi negotiation, kuma na yi conciliation ga a ɓangaren shari'a, na yi, amma ba nan Gusau ba dai, amma na taɓa yi.
Shiga tsakani. a ɓangaren Wurin aikin ka
akwai na yi training din ADR a Ingila, 2012. So kuma na zo na yi shi aikace Lagos, na yi shi Abuja, sannan na yi shi ina ganin Abuja dai state. So biyu na yi Abuja, kuma na yi guda Lagos.
Na'am, duk kana batun kama wannan ƙudurin dokar da ake ƙoƙarin samarwa a nan jihar Zamfara, wato kai a aikinka ka gudanar da wasu ɓangarori,
Kuma na ga amfanin su, na ga amfanin su, kuma da lalle ƙuduri ne mai kyau.
kuma ka ga
Saboda haka ina ganin shi yasa mai girma gwamna bai ɓata lokaci ba, ya ce a yi sauri a aiwatar. Kamar misali, cikin aiwatarwar an tura, na raba ministry ɗin biyu, kashi guda sun je sun yi training sun dawo. Yan saura kashi na biyu su ma za su je cikin January ɗin ga ko February insha Allah. So ko da za a dawo, mu dai mun goge. Sannan kuma bayan wannan akwai lauyoyi kamar Sadiq Wakala. Shi ya riga ya ma goge sosai, yana ma yin ADR ofishin shi.
Shi private lawyer ne, mai zaman kai ne haka.
private lawyer ne mai zaman kanshi Eh, kaga kamar shi yana yin arbitration, lalle yana yi kuma abun yana kyau.
Na'am. Kamar ta wace fuska to su al'umma kake ganin za su iya cin gajiyar wannan tsari ɗin?
Wannan tambaya tana da muhimmanci sosai. Kaga misali, idan ka je kotunan shari'a, ba ina nufin manya ba, shari'a dai ta musulunci, misali ita za ka ga cewa misali akwai mahi yawancin kisa-kisan da za ka gani akwai aure, cinikayya da kuma ƙananan abubuwa da Rikicin Yawwa, to irin wannan.
Rikicin fili haka, rikicin fili.
To ko kuma Husuma tsakanin miji da mata, ko kuma gado, shi wannan ai ba inda mutum zai, Allah ya riga ya raba.
Ko ma gado, ko gado.
Sai dai duk yanda za a yi. To yanzu in aka samo wanga procedure din na ADR an ka kawo wayan ga hanyoyin, wayan ga dubarun, in aka kawo su, insha Allahu da wuya ka sake jin wani ya ce ai ya je wani ya mashi kallo da ba daidai ba, ko kuma ya je bai abun gaba bai ji daɗi ba. Maimakon haka nan zaka ga an hito tare ana gaisawa da juna.
Gaisawa haka.
Ana gaisawa da juna har da alƙalin ma.
Na'am, masha Allah.
Kamar yanzu zaka so ka ji, kamar misali, bari in ɗauka maka arbitration shi wanda an yi amfani da shi wurin abun nan kwantar da tarzoma irin cinikayya.
Eh, na'am.
Kaga in aka je aka zauna, alƙalai uku ne. Guda mahi yawanci wani retired alƙali ne wanda ya yi tsohon Ya aje aiki.
Wani tsohon alƙali wanda ya aje aiki.
Da kuma guda biyu tare da shi. Za a zauna, akwai sakatare. Za a zauna a yi magana, kowa ya ba da nashi ƙorafi. In an yi, an ɗan yi abin nan takaddama kaɗan, sai a tsaya, sai a je a zauna a ci abinci da kowa. In an a Sauko.
Wato a ɗan sauko kenan. In an sama a ɗan sauko.
Yawwa, sai a dawo a zauna kuma a yi abin nan. In an gama takaddama, hankali kwance, ba faɗa ba komi, a yi kai ka faɗi naka, ni in faɗi nawa. In akwai husuma za ka ɗaga husumarka a ji, amma dai ba za a irin wannan abun na yadda an ka saba yi kotu ba. To bayan an gama, sai kowa ya rubuta abin da yake tunanin ya fahimta ga shari'a, su cikin masu su lauyoyin masu da masu wakiltar masu husumat. To in an gama, sai a sa rana ta yanke hukunci. Haka za a zo, ba ma sai kun zo ba, kawai sai dai a aiko muku da shi cikin envelope gashi.
Wato zan fahimce ka, wani lokaci zama biyu ma yana iya yana iya kai ƙarshen ma saɓani haka.
Zama biyu zama biyu Sosai. Shi kuma mediation misali, kamar irin abun ga kamar na mutane masu husuma, kamar ta shugabanci ko ta wani abu, yanda ake yi, za a zo a zauna tare, ga ɓangaren ku, ga ɓangaren su, ga alƙalin guda, shi guda ne, yana kallon ku, kai faɗi naka naji, kai kuma faɗi naka naji. To sai ya tashi, sai ya hita, sai ya kira ɓangare guda can inda yake, ba tare da ɓangare guda ba. In sun gama, sai su dawo, sai ya sake kiran ɓangare guda, su kuma su je su yi magana, ana kiran shi caucus. To in sun gama suka dawo, sai kuma a sake dawowa a zauna. To naji kai naka daban, naji naka daban. To yanzu ya kuke ganin zamu warware matsalar? Sai kuma kowa ya ƙara faɗin nashi. To in za su yarda da kaza, mu ma za mu yarda da kaza. To shikenan, in an yi yarjejeniya, sai kawai ya rubuta ya ce to shine hukuncin kotu. Eh, ga da shi ma yake.
Na'am, mai.